نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 12 a karatun wannan littafi na Al'almaniyya wa Mawqiful Islami Minha. A yau muna daren 18 ko ga watan 8, hijira na da shekara 1446, daidai da 16 ga watan 2, aka ce miladiyya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna cikin shahi na 25. Malam ya fara muna bayani game da cewa musulunci su da laïcité ba su haɗuwa. Ya yi bayanin abu na farko wanda ya sa musulunci da laïcité ba su haɗuwa. Abu na biyu kuma malam ya fara bayani game da shi. Muna cikin na biyu ɗin ne muka kwana, inda yake cewa: wal islamu inna ma ja'a li tahriril ibad. Shi musulunci ya zo ne li tahriril ibadi, domin ya 'yantar da mutane, min ubudiyyatil ibadi, daga bautar bayin mutane, daga bautar mutane halittu, ila ibadati rabbil ibad, zuwa ga bautar ubangijin mutane, duna man siwahu, banda wani shi. Wato musulunci ya zo ne ya tsame mutane daga bauta ga waɗansu zuwa ga su bauta ma Allah shi kaɗai, banda wani shi. Wala yajuzu sarfu ayyi nau'in min anwa'il ibadati, baya halatta a bayar da kowane irin kala ne daga cikin kalolin ibada. Bai halatta a yi su, a gabatar da su, a bayar da su li ghairillahi ta'ala, ga wani wanda ba Allah ba da ya ɗaukaka, ka'inan man kana, kowane ne ko wannan mutumin, kowane ne, mala'ika ne ko annabi ne ko aljani ne ko malami ne ko salihi ko waliyi ko shehi ko ma wane ne, bai halatta a ɗauki wani kaso ko wani nau'i daga cikin nau'ukan ibada a yi mishi. Allah kaɗai ake bauta ma. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: ma kana li basharin, ai bai kasance ga wani ɗan adam ba, an yu'tiyahu Allahu kitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukma, Allah ya bashi hukunci, wan nubuwata, Allah ya bashi annabta, thumma, sa'annan bayan Allah ya bashi waɗannan ababen guda uku, ya kula linnasi, sannan kuma shi wannan annabin ya dawo ya ce ma mutane: kunu ibadan li min dunillahi, ku zamanto bayi gare ni koma bayan Allah. Ba za ka taɓa samun wannan ba. A ce ga wani annabi, Allah ya bashi annabta, ya bashi littafi, ya bashi hukunci, sannan wannan annabin kuma ya dawo ya ce wa mutane: ku koma bauta min, kar ku bauta ma Allah. Walakin sai dai zai rinka ce musu ne: kunu rabbaniyina, ku zamanto mutane na Allah, bima kuntum tuallimuna alkitab, ta dalilin abin da kuka kasance kuna ilmantarwa na littafin Allah da ya baku ilimin shi, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma dalilin abin da kuka kasance kuna karantawa na ainihin ilimin da ke cikin littafin. Wala ya'murakum, sannan wannan bawan Allah da Allah ya aiko daga cikin annabawa ba zai ba ku umurnin an tattakhizul mala'ikata, cewa ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, ku maida su ababen bauta koma bayan Allah. Ba zai muku umarni da wannan ba. A ya'murukum bil kufri, shin yanzu shi annabin da Allah ya aiko zai muku umarni ne da kafirci, ba da iz antum muslimuna, bayan ku kuna musulmai? Saboda annabin ya ce ku dawo ku bauta mishi shi, ko ku bauta ma wani annabi ko wani mala'ika ko wani ɗan adam, to kamar yana ga muku umarni da kafirci bayan musulunci. Da haka ga wannan ya nuna cewa da'awar annabawa da karantarwar annabawa ba sa umarni da bauta ga wani wanda ba Allah ba, hatta annabawa da mala'iku.
Wal anbiya'u alaihimus salatu wassalam, su annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, inna ma bu'ithu bid-da'wati ila tauhid, kadai an aiko su ne da kiran mutane zuwa ga bid-da'wati ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu. An aiko su ne su kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Wannan shi ne abin da Allah ya aiko annabawa su. Allah bai aiko annabawa don su ce su kira mutane su bauta ma wani annabi ko wani mala'ika ko wani aljani ko wani waliyi ko wani shehi. A'a, Allah ya aiko annabawa ne don su kira mutane zuwa ga abauta ma Allah shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya. Kama qala ta'ala, kamar yadda shi Allah yake cewa, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Hakika tabbas mun tayar, mun aika a cikin kowace al'umma wani manzo na musamman, wanda manzon idan ya zo yakan ce ma ita al'ummar an i'budullaha wa ijtanibu taghut. Allah ya aika shi ne dan a bauta ma Allah shi kadai, wa ijtanibu taghut, a nisanci bautar duk abin da ba Allah ko ma menene. Kenan ba a bauta ma wani wanda ba Allah ba, ko da ko wannan ɗin kana ganin shi da daraja, ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, ko da manzo ne, ko da wani malami ne, ko shehi ko waliyi, duka ba a bauta musu. Allah kaɗai ake bauta ma. Shi haƙƙin bauta da ibada haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. In za ka yi sallah, Allah za ka yi ma. In za ka yi azumi, Allah ake ma. In za ka yi yanka, Allah ake ma. In za ka yi sujada, Allah ake ma. In za a yi bakance, Allah ake yi ma. In za a kira a yi addu'a, Allah ake roƙo. In za a yi sadaka, saboda Allah ake. Duk abin da yake ibada ne, ba a yi ma wani wanda ba Allah ba, komi girman mutum. Wa qala azza wa jalla, haka Allah madaukakin sarki yana cewa, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko gabanin zuwanka ba kai annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba mu aiko wani manzo gabaninka ba, illa nuhi ilaihi, face muna wahayi zuwa ga shi wannan manzon da muka aiko, annahu la ilaha illa ana fa'budu, cewa ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah, da haka fa'budun, Allah ya ce ku bauta mai. Haka annabawa duk da suka zo, shi da abin da suke karantar da mutane. Wa qala subhana, Allah yana cewa, was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka je ka tambayi wanda muka aiko gabaninka daga cikin manzanni, aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin akwai waɗansu ababen bauta koma bayan Allah da muka sanya ma mutane ko muka sanya ma su annabawan cewa su bauta musu wanda ba Allah ba? Ba za ka taɓa samun wannan ba. Ka binciki tarihi annabawan da suka wuce, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Hud, Salih da sauran dukkan annabawa. Ba annabin da Allah ya aiko wanda shi wannan annabin a cikin karantarwar shi akwai cewa a bauta mana wanda ba Allah ba. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa ikhbaran, yana mai ba da labari, anil mala'ikatil kiram, daga mala'iku masu karamci, ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, duk wanda zai yi gangancin cewa daga cikin mala'iku shi abun bauta ne koma bayan Allah, Allah ya ce to fa zalika najzihi jahannam, wannan za mu saka mai da jahannama. Kazalika najzi zalimin, haka muke saka ma azzalumai da suka yi shirka. Wato da za a samu wani mala'ika wanda zai ce wa mutane a bauta mai, to shi ma da huta za a saka shi, saboda ba haƙƙin mala'ika ba ne a bauta mishi. Shi ma mala'ika bawa ne daga cikin bayin Allah, Allah ya waje bai bauta ma. Sai malai ce fal islamu, da haka shi musulunci, inna ma ja'a, kadai ya zo ne, li ikhrajin nasi, dan ya fitar da mutane, min ibadatil bashar, daga bautar mutane, ila ibadatin lahi wahdahu, zuwa ga bautar Allah shi kadai. Da haka musulunci bai karantar da kai cewa in ka shiga bala'i ko in za ka yi addu'a ko in ka shiga matsala ko in kai tuntuɓe ka kira wani wanda ba Allah. Wannan ba musulunci ba ne. A ce in kai tuntuɓe ka ce Shehu ko ka ce Tijjani ko Jelani ko Ɗan Fodiyo, ko mota za ta juye da kai kai ta kiran Inyasi Inyasi, wannan ba musulunci kake yi ba.
Wannan maguzanci ne, addinin mutanen jahiliya shine addinin su Abu Jahal da su Abu Lahabi, manya-manyan kahiran nan da kake ji Allah yana cewa za su shiga wutar jahannama har abada. Wannan ne addinin su, amma ba musulunci ba ne. Musulunci a cikin shi ana haɗa ka ne da Allah. Hatta annabawa aikin da suka zo su yi shine su gaya ma cewa Allah kaɗai ya kamata ka bauta ma, har su ba za ka bauta musu ba. To ballantana wani shehi ko wani waliyi ko wani malami, saboda ibada haƙƙi ne na Allah, dan Allah ya halicce ka ne dan ka bauta ma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce ka dan ka bauta mai shi, ba dan ka bauta ma wani shehi ba. Ba a yi ma kowa sujada sai shi Allah. Ba a kiran wani in an shiga matsala, Allah ne ake kira. Ba a neman tsari a gurin wani sai Allah madaukakin sarki. Walizalika qala Rib'i ibn Amir radiyallahu anhu, shi yasa wannan sahabi Rib'i dan Amir, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa li Rustum qa'idi jaishil Furs, lokacin da aka zo za a yi yaƙi Farisawa, mutanen yankin Iran, Furs. To sai zamanto Rib'i dan Amir yana magana ga Rustum, wanda shi Rustum ɗin nan shine jagora, kwamandan yaƙin mutanen Faris. Sai yake ce mishi: inna Allah habta'athana, mu nan da kake gani musulmai, Allah ya tayar da mu ne. Wallahu ja'a bina, Allah ya zo da mu ne, ya kawo mu mu yaƙe ku. Linukhrija man sha'a, don mu fitar da wanda Allah ya ga dama, min ibadati ibadi, daga bautar mutane, ila ibadati rabbil ibadi, zuwa ga bautar Allah mutane. Wannan shi ne abin da sahabbai suka zo yi. Wannan saƙon shi ne annabi ya zo ya karantar alaihi salatu wassalam, shi ya yada. Duk wanda kaji annabi ya yaƙa don tabbatar da wannan manufa ne. Ta dalilin wannan manufar ce aka yi yaƙin Badar, aka yi Uhud, aka yi Ahzab, aka yi gazwatu Tabuk, duk wani yaƙi, gazwatu Hunain, tabbatar da wannan manufar ce. Dan haka shi yasa Rabi'u bin Amir yake gaya ma Rustum cewa wannan shine manufar addinin musulunci. Haka kuma wa min diqid duniya, musulunci ya zo ne dan kuma ya tsame mutane, mu musulmai masu yada da'awa, da kuma wanda in ta kama, kamar yadda Rubi'i yake bayani ana, in ta kama ayi jihadi, ayi jihadin, ba dan ko ba sai dan a hitar da mutane min diqid duniya, a cire su daga cikin kunci na duniya, ila si'atiha, zuwa ga yulwa ta duniya, ko sa'atiha, zuwa ga yulwa ta duniya. Wa min jawril adyani, kuma don a tsame mutane daga zaluncin addinai wanda ba na gaskiya ba, ila adlil islami, zuwa ga adalcin musulunci. Duk wani addini da ba musulunci ba, in ka bincika sai ka isko zalunci a ciki. To musulunci ya zo ne ya tsame mutane daga wannan zaluncin, a kai su ƙarƙashin inuwar adalci ta ainihin addinin musulunci. Malai ce na uku, wal islamu yuqarriru, shi musulunci yana tabbatar da cewa annahu la ismata li basharin illa rasul, babu tsari daga kuskure ga wani ɗan adam sai dai manzo alaihi salatu wassalam, fi ma yuballighuhu an rabbih, a cikin saƙon da manzo yake isarwa daga Allah, ba ya kuskure a ciki. Wato dukkan annaba da Allah ya aiko ba za ka taɓa samun su da kuskure ba, suna da mai al'isma, musamman cikin saƙon da suke isarwa na Allah. Ba zai zo ya ba da wata aya ya ce ya manta saura, ya gai saura a karkace, ba za ka taɓa samun wannan ba. Sannan kuma za ka same su dukkan abin da ya shafi manya-manyan zunubai Allah ya tsare su. Duk abin da zai zubar da mutuncinsu ko ya hana a karɓi annabtar su da da'awarsu, sai ga Allah ya tsare su. Amma duk wanda ba su ba, to yana kuskure yana daidai. Da haka malamai da ake cewa magada annabawa ne, me ake nufi da wannan? Ba ana nufin ba su kuskure ba, don su ba annabawan ba ne. Su malamai 'yan adam ne wanda ba su da isma, ba su da tsari daga kuskure. Da haka malami yana iya daidai, yana iya kuskure, yana iya aikata aikin zunubi, yana iya samun aikin lada. Tunda haka yake a musulunci, kenan kaga babu zancen a ce in gafara kake so Allah ba zai gafarta ba sai ka biyo ta gurin malam, dan shi ma yana zunubi. Saɓanin abin da kiristoci suka yi ma mabiyansu a da, Sai a ce in ma gafara kake so, to ba za a gafarta ma ba sai ka zo gurin malamin coci. Alhali malamin coci shi ma yana nashi zunubin. To kenan kaga ina zunubi, kana zunubi, dukkanmu ya kamata mu ɗunguma mu nemi gafara gurin Allah. Ba wai kana yi ina yi kuma ni in ce kai ba za a gafarta ma sai ka zo guri na. An fahimci wannan? A musulunci babu wannan. Sai malai ce fal kullu sawa'un wa ba'da zalika, duk wanda ba annabi ba, fal kullu sawa'un, dukkan sauran mutane wajen yin zunubi da yin daidai da kuskure, sawa'un, daidai wa daidai suke. Rajulu dinin aw rajulu duniya, malamin addini ko wanda yake mai harkar duniya da ba malamin addini ba, dukkan su daidai ne. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ka'idar da Allah ya bayar, mafifici daga cikinmu, mafi daraja daga cikinmu shine wanda ya kowa jin tsoron Allah. Da haka idan ka yi malamin unguwarku tsoron Allah da imani da kiyaye dokokin Allah da kiyaye shari'ar Allah da aiki da abin da Allah yake so da nisantar abin da Allah baya so, in ka ɗara malamin ka wannan, a gurin Allah ka yi shi. An fahimci wannan? Da haka a musulunci ba wannan tsarin cewa kai ba na Allah ba ne, malam ne kawai na Allah. A musulunci babu wannan. Malam yana zama na Allah ne in ya bi abin da Allah ya saukar. In bai bi shi ba, kai ka bi, to ka yi shi a gurin Allah. Kaga da wannan, in ka fahimci wannan karatun ko, ba wanda zai zo ya ce maka shi shine shehi, ya kirkiro ɗariƙa, ka bi ɗariƙar zaka tsira. Shi da kanshi baka da tabbas zai tsira. Shi wanda ya ɗauko ɗariƙar ya ƙirƙiro ta, doka Tijjani misali, wane nassi gare na aya ko wane nassi gare na hadisi da ke nuna shi ya tsira har ma ya buɗe ɗariƙa mutane su shiga su ma za su tsira? Babu wannan nassi, babu shi. In banza ne ko kuma in wannan dama ce wadda kowa ya same ta, kai me yasa ba za ka buɗe ɗariƙa shi ya shiga ba? Ba shi yana da ‘yancin ya buɗa ba? Abin da ya ba shi wannan ‘yancin, in dai akwai shi, to kai ma ya baka wannan ‘yancin. Me yasa shi ba zai bi ka ba sai kai ka bi shi? Tunda dai ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'ut tabi'i ba, kai ko da ma ya zo duniyar an canye ta kusa karewa. Saboda Tijjani an aihe shi ne hijira na da shekara 1145. Ana fahimta? To kaga yanzu wannan ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'i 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 ba ne. Kamin ya zo duniya Qur'ani ya gama sauka, hadisan Annabi sun gama karewa tunda Annabi alaihi salatu wasalam ya rasu. Musulmi in dai mai imani ne da tsoron Allah, da shi da Tijjani in shi ma mai imani ne da tsoron Allah, ba su da bambanci. To me ya tantance Tijjani ya bambanta shi da mutane da ya ba shi lasisi na cewa shi ya kafa ɗariƙa, ku zo ku shiga za ku tsira? Na daidai ba ayar da ta ce shi mutumin kirki ne, babu ta. Ba hadisi na musamman da Annabi ya gayi game da shi, babu, sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta tarihin shi ma, hatta sufaye ƴan uwan shi akwai wanda ba su ma yarda da musulunci shi ba. Sufaye akwai wanda ba su ma yarda da musulunci shi ba, ƴan uwan shi sufaye, rikicin cikin gida ba ma tsakaninsu da Ahlus sunna ba. To irin wannan sai ya kafa ɗariƙa sai ya ce in ka shiga za ka tsira. Abin tambayar shi, ina ya san cewa zai tsira? Sannan wa ya ba shi ‘yancin buɗe ɗariƙar? Sannan kuma wa ya ba da lasisin cewa wanda ya shiga ɗariƙar ya tsira? Duk cikin duhu ne suke lalabe. Amma mu abin da muke da tabbas shine Allah ya ce in ka bi Qur'ani zaka tsira, in ka bi sunnar Annabi alaihi salatu wassalam zaka tsira, in ka bi shari'ar Allah zaka tsira. To duk wanda ba Annabi ba alaihi salatu wassalam, duk wanda ba Qur'ani ya ce mutumin kirki ba ne, ba hadisi ya ce mutumin kirki ne, sai dai ka kyautata mai zato. Iyakacin ta kenan. Duk abin da ka gani gare shi na alheri ko yawan ibada, zato kake kyautata mai, ba tabbas ba ne. To akwai mutumin da kuma za ka kyautata mai zato, sai kun zo lahira sai ga dan wuta ne. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Akwai wanda su da kansu abin da suke tsammanin su isko lahira ba shi suke iskowa ba. To kaga yaushe zaka zo ka bata lokacinka kan wani dan adam irin ka? Shi ya hukunta kamar yanzu Tijjani abin da yake cewa, ya ce duk wani mabiyin shi, ya ce ba wani mutum wanda duk mabiyan shi Za su shiga aljanna sai shi. Waye ba shi wannan lasisin? Wallahi ƙarya ce. To kuma kai ana taimaka wasa da hankali, in ka bi shehi ka tsira, shi shehin da kanshi ba ayar da ta ce ya tsira. Ka bar Annabi alaihi salatu wassalam, ka bar Alqur'ani, ka bar hadisai, ka bar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, wanda su waɗannan annabin ne ya yabe su alaihi salatu wassalam. Duk ka aje, ka zo ka bi wani wanda sai da hijira ta yi shekara 1145 aka aihe shi. Wai in bi ne, me yasa ba za ka bi babanka ka huta ba? Saboda babanka ya yi maka shi, dan shi ka san shi. Yanzu kowa daga cikin mu, duk wanda ya taso da wayo ya ga baban shi, ka san babanka. In ya cancanci ka kyautata mai zato a ɓangaren addini, ka sani. In ba mutumin kirki ba ne addini, ka sani. Amma wancan wanda shekara 200 ko sama da 200 tsakaninka da shi, duk abin da za a hakaito ma ba aya bace, ba hadisi ba ne, abin da aka rubuta ne, ta yi gaskiya ne, ta yi ba gaskiya ba ne. Da haka in ka tsaya kai tunani sai kai mamaki, wai masu ɗariƙun nan me yasa hankalinsu bai hararo irin waɗannan ababa? Haka siddan wani ya rawani ya ce min ka bi ni zan kai ka aljanna, kai wa ya gaya ma kai ɗan aljanna ne balle zaka biya ni? Ya kai ka sani? Wasa ne da hankalinka. Wallahi kar ka shiga wata ɗariƙa, ɓata lokaci. Kuma abin da ya kamata ka tambaye kanka, wai muƙaddara ma ɗariƙan nan tana da kyau, muƙaddara a ɗauka tana da kyau, wanda bai yi ta ba yana iya shiga aljanna ko bai shiga? In ka ce duk wanda bai yi ta ba ya shiga aljanna ba, to sahabbai dai ba su yi ta ba, kuma ya aljanna ne. Tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'i da ba su yi ba, dukkan su. Kuma kowa ya yarda da cewa a al'umman nan ba a yi mutanen kirki ba bayan Annabi alaihi salatu wassalam kamar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i, ba su yi ɗariƙar ku ba kuma sun shiga aljanna. To me yasa a yau dole sai na yi zan shiga aljanna? Tun da dai ana iya shiga aljanna babu ita, kuma ga ta ana rikici kanta, me yasa zan ɓata lokaci sai na yi ta? Ga abin da in kai babu shakku, kowa ya yarda inda ka bi Qur'ani da sunna zaka shiga aljanna. To me yasa zan zo ina abin da ana ta gardama, wurin su ce a wanda ya ƙawata mutumin kirki nan, su ce a mutumin banza ne, musuluncin shi ma bai inganta ba. Ka karanta a tarihin shi ka ji an ce yayi kuɗin jabu, yayi fobi, an kore shi daga garin su. Me yasa zan tsaya na ɓata lokaci ina bin wannan? Ga Qur'ani ga hadisi, sai ina lalabe cikin duhu. Malam sai ya ci gaba da cewa wa bizalika, da wannan ne saddal islamu albaba, da wannan ne musulunci ya toshe ƙofa amama nizamil kahana, ya toshe ƙofa gaban tsarin bokanci. Na ce ga wani wanda shine aka naɗa matsayin bokanka da zai kula da kai, duk abin da za ka yi sai da izinin shi, sai da shawarar shi, ko gafara baka samu sai in ya neman maka. Allazi ibtada'ahu alqasawisatu, wanda malaman kiristoci suka kirkiro shi. Walam ya'tarif, musulunci bai yarda ba, bai tabbatar da bi wujudi tabaqatin mumtazatin, bai yarda cewa wai akwai wani mataki na waɗansu jama'a ta musamman wanda sun sha bamban da mutane, yud'a, wanda ana kiransu da rijaluddin. Musulunci bai yarda da wannan ba. A ce ga waɗansu mutane wanda su na musamman ne, sun sha bamban da duk sauran mutane. Anna laha ismatan wa qadasa, da kuma cewa su waɗannan mutanen na musamman wai suna da tsari daga kuskure, ba su zunubi, kuma kadasa, suna da wani tsarki na musamman daga Allah. Musulunci bai da wannan. Duk inda ka isko wannan addini ne na 'yan cuwa-cuwa da suka tsara. Kamar yanzu kana karanta addinai, in ka zo kana karanta addinan mutanen Hindu, ka zo kana karanta addinan mutanen China, suna da abin da ake kira at-tabaqiyya. Akwai mutane na musamman wanda su sun sha bamban da kowa, ko dokoki nasu daban da wanda ba su ba. Abinda in kai kai zaka je huta, sai a ce su in sun yi aljanna za su shiga, saboda su na musamman ne. To tabaqiyya kenan. To musulunci babu wannan a ciki. Wa asasu tahakum, tushen da gare shi ake kai ƙara ai hukunci baina jami'in nasi, tsakanin dukkan mutane, huwa kitabullahi ta'ala wa sunnatu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, shine littafin Allah da kuma sunnar annabin shi alaihi salatu wassalam. Dukkan mutane kaf, da malamai da 'yan kasuwa da ma'aikata gwamnati da sarakuna da mabiya da talakawa da maza da mata, kowa a musulunci Da Qur'ani ake auna shi, da sunna ake auna shi. Babu zancen cewa su malamai duk abin da za su yi sun yi ƙarhin a auna su da Qur'ani da sunna, dan su na daban ne. A musulunci ba wannan. Ko a ce a shi wannan ai ahlul baiti ne, an ba shi lasisi ne, duk abin da yake so. A musulunci ba wannan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku yanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya, wa ati'ur rasula, ku yi ma manzo biyayya, wa ulil amri minkum, ku yi ma shugabanninku biyayya. To kaga a nan da Allah ya tashi bayani sai ya ce ati'u Allah, sai ya sa kalmar ati'u, ku yi ma Allah biyayya. Da ya zo kan manzo, wa ati'ur rasula, ku yi ma manzo biyayya. Amma kaga shugabanni da yake biyayyarsu ba mai zaman kanta bace, tana biye ne da biyayyar Allah da manzo, sai aka ce wa ulil amri minku. Dan su in sun saba ma Allah ko sun saba manzo, to ba musu biyayya. Amma biyayya ga Allah ido ruhe ake, ba zaɓi. Da Allah ya ce haram, to haram ne kawai. Ya ce halal, halal ne kawai. Duk umarnin Annabi alaihi salatu wasallam a makabce ake bin shi. Annabi bai umarni ka tsaya cewa to bari mu auna mu gani za ta gyara mu ko ba za ta gyara ku. Kawai bi za ka yi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Idan Allah ya riga ya hukunci, Annabi ya riga ya hukunci, to musulmi mumini bai da zaɓi. Amma kaga shi shugaba sai aka ce ulil amri minkum, saboda yi musu biyayya sharaɗin shi shine in ya dace da biyayya ga Allah da manzo. Idan ya zamanto nasu umarni ya ci karo da na Allah da manzo, to ba a musu biyayya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna ta'atu fil ma'ruf, kada yana mutum biyayya ne cikin abin da yake alheri, ba sabon Allah ba. Sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya a cikin wani abu, mas'ala ce ta addini, mas'ala ce ta rayuwa, sai Allah ya ce to farudduhu ila Allah war rasul, kuma yadda hukuncin wannan abin da kuke jayayya a kai zuwa ga Allah da manzo. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar tashin kiyama. Zalika khairun, wannan shine alkhairi gare ku, wa ahsanu ta'wilan, da kuma mafi kyawun makoma. Kenan kaga duk aka yi jayayya duka ina ake koma? Ga Allah da manzo. Malamai sun shiga ciki, shugabanni sun shiga, talakawa sun shiga, mabiya, kowa ya shiga ciki. An fahimci wannan? Shi yasa a musulunci lokacin da 'yan bid'a suka bayyana suka ce wai akwai mutane na musamman wanda su ba su aiki da shari'a, su ilimin batini suke aiki da shi, saboda wai zukatansu ke ba su labari daga Allah. Na haka sai su ce shari'a ta yaku bayu ce, haƙiƙa kuma tasu ce. Duk malaman musulunci suka ittifai suka ce waɗannan arna ne, ba musulmai ba ne. Saboda duk wanda ya ga cewa shi ya wadatu daga bin wahayin da annabawa suka zo da shi, to wannan ba musulmi ba ne. Wanda wannan aqida asalinta sun ɗauko ta ne daga falasifa, daga filosof. Sufaye suka ɗauko ta daga filosof, suka assalata, suka maida ta tushe addinin su. Malaci arrabi' na huɗu, annahu laysa fil Islami, a cikin musulunci babu sira'un, faɗa da rikici, babu sira'un yaƙi, au khisamun, ko kuma rigima, baina addini wal ilmi, tsakanin ilimi da addini a musulunci ba rikici. Kallazi hadasa, kamar irin abin da ya faru, bainal kanisati, tsakanin coci, wa wurradil fikril gharbiyyi fi asrin nahda, tsakanin coci da jagororin da suka zo da tunani na Turawan yamma, fi asrin nahda, a zamani na ainihin samun haɓaka da ci gaba, wato malaman siyansu kenan. Kaga ya samu rikici tsakanin coci da malaman siyansu kamar yadda muka karanta a baya. To a musulunci ba wannan rikicin. Bal a innal Islama, shi musulunci, alal aksi min zalika, kishiyar haka ne. Fihi, akwai a cikin musulunci ne injisamun, dacewa, tamun, cikakkiya, bainahuma, tsakanin ilimi da kuma addinin musulunci. Wa da'watun, kuma kira ne akwai, kiran kuma wanda yake jaddatun, kira na gaskiya wanda ba wasa a ciki, minal Islami, daga musulunci, lil ilmi, zuwa ga neman ilimi, wa ta'limi, da karantarwa. Da haka musulunci baya faɗa da ilimi da bincike, bai faɗa da su. Inna talabal ilmi fil Islam, kai shi neman ilimi ma a musulunci, faridatun, farilla ce, ala kulli muslimin wa muslimatin, akan duk wani musulmi namiji da musulma mace. Wa lam yuqayyad Hurriyatul ulama'i wal bahithina. A musulunci ba a ɗaure ‘yanci na bincike ga malamai da masu bincike ba. Ka je kai ta ƙirƙire-ƙirƙirenka a babin rayuwar duniya da bincike kan ilimi na duniya da ci gaban zamani, musulunci bai ɗaure ka ba. In ka iya ƙirƙiro abin da yanzu in na danna shi daga nan kawai zan bullo Indiya, je ka yi, musulunci bai hana ka ba. Saboda me? Ilimi ne na kimiyya. A saɓanin kaga in shirka ce aka yi layar zana, kaga shi wannan sai da aka ɓata da Allah aka yi shirka. Amma a bincike ne kace ga wani kanikanci ko ga wata kimiyya wadda in aka haɗa ta, yanzu ni da ke nan zan yi magana, wanda yake Makka yana ji na, sai musulunci ya ce maraba, kaka ci gaba a duniya, abinda ake so kenan. Kamar irin abinda ake yanzu, za ga in ka zo kana darasi ana yin live, wani yana har ƙololuwa a duniya zai shi ka. Ga su an zo an yi su WhatsApp, su Facebook, su Telegram, kai da mutum kuna wata uwar duniya daban-daban, ƙasashe masu yankuna daban-daban, amma sai ku yi magana kai tsaye. To musulunci bai ce a wannan haramun ne tunda babu sunan WhatsApp a Qur'ani. A musulunci bai gaya haka. Nawa musulunci ya gaya mana cewa duk abin da ke cikin saman, duk abin da ke cikin ƙasar nan, Allah ya yi shi ne don mu mu amfana da shi. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke doron duniyar nan ku amfana, sai wanda musulunci ya ce muku abu kaza haramun ne, wannan sai ku bi. Amma in ba haka ba, komai halal ne asali. Mala ya ce faqad da'a alqur'anu, musulunci yayi kira ila ilmi, zuwa ga ilimi, fi kathirin min al-ayati al-bayyinat, a cikin da yawa daga cikin ayoyi bayyanannu, wa fi rihabil qur'anil karim, a cikin farfajiya, wato haraba ta yayin alqur'ani mai girma, wa bi tawjihin minhu, da kuma faɗakarwa da lurarwa daga musulunci, qamat fil alami nahdatun ilmiya, aka samu wata zabura wadda ta tashi ta ilimi a cikin duniya da kuma karantarwar musulunci. Wa wasala ulama min khilalihi, ta ƙarƙashin wannan karantarwar da lurarwar ta musulunci, wa wasala ulama'u min khilalihi ila kathirin min al-ibtikarat al-ilmiyya. Ƙarƙashin wannan kira da zaburarwar da musulunci yayi, ta ƙarƙashin shi ne malamai suka isa ila kathirin min al-ibtikarat al-ilmiyya, zuwa ga ƙirƙire-ƙirƙiren ababen sababbaki na ilimi, fi mukhtalafi al-majalat, a cikin ɓangaruruwa daban-daban. Sai malai ce ka tabi'ati, kamar ilimin ɗabi'a, wal kimiyya, da ilimin kimiyya, shimi shine kimiyya, wal falak, da kuma ilimin astronomy, shine ilimin falaki kenan. An fahimta? Bayan wannan sai malai ce wa tibbi, da likitanci, wa ghairi da abin da ba wannan ba. Musulmai lokacin da suka karanci musulunci, suka musulunci yana ingiza mutane zuwa ga ayi karatu, ayi karatu, ayi karatu, sai suka zabura, suka fara kere-kere, suka fara haɓakar da ilimin kimiyya da fasaha da likitanci. Farmasi a fara ta duniya, musulmai suka fara ta. Ilimin muka da yawa kamar da muka yi a baya, musulmai suka fara kirkiro su. Me yasa? Saboda musuluncin shi ya zaburar da su. Wa qad ashada al-Qur'anu al-karim bi manzilati al-ulama. Qur'ani kuma ai ya daga matsayin malamai. Qala ta'ala, har gashi ma Allah yana cewa inna ma yakhsha Allah, kadai yakan ji tsoron Allah ne, tsoron Allah da ke ɗauke da ilimi, min ibadihi, daga cikin bayin Allah, al-ulama'u, malamai. Kuma asali wa wannan ayar ma ta zo ne tana bayanin siyaƙin ilimi na ababen da yake halittu na Allah, duwatsu da sauransu. Kenan kaga duk wanda yake da ilimi game da Allah maɗaukakin sarki, ana samun ilimi ne game da Allah ta hanya biyu: ko da ta ɓangaren ayoyin shi na zahiri, halittun da yi, kai ta bincike halittar duwatsu, halittar itace, ruwa, sama da abin da ke kama da wannan, da kuma ayoyin shi na shari'a, wato na wahayi da ya saukar. Ta wannan hanyoyi ake sanin Allah. To in duk wanda yake da ilimi ko da ta ɓangaren halittun Allah ko ilimi ta ɓangaren wahayin Allah, to za ka samu tsoron Allah shi zai sha bamban na wanda bai da waɗannan ilmukan guda biyu. Shi ne ma'ana inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kenan kaga musulunci daga darajar malamai ma yake. Wa qad qaranahum Allah ta'ala bi nafsihi, Allah madaukakin sarki ya hada su malamai, ya gwama su da kanshi, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, fi shahadati bi wahdaniyatihi ta'ala, a wajen kafa shaidun cewa Allah shi kadai cancanci a bauta mai.
Qala subhana, Allah sai yake cewa shahidallahu, Allah ya ba da shaidun cewa annahu la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai shi, shi kadai. Sai ce wal mala'ika, mala'iku ma shaidu ne akan wannan, wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi ma shaidu ne akan wannan. To kaga yaya Allah zai kafa ma'ilmanta shaidu akan tauhidi, a ce kuma ilimi bai da kima a musulunci? Ai ba zai yiwu ba. Qa'iman, Allah yana tsaye, bil qist, da adalci. La ilaha illahu, ba wanda ya cancanci abota mai da gaske sai shi Allah, al-azizu, mabuwayin da ya buwayi komai, al-hakimu, ƙwararre mai hikima. Sai ce kama anna awwala nuzulil qur'anil karim, kamar yadda ma kai saukar farko ta alqur'ani ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, akan annabi alaihi salatu wassalam, wahayi na farko da ya sauka akan shi, shi wahayin qad nawwaha bi qimatil qira'ati wat ta'lim. Wahayin ya daga, ya girmama, ya kambama kimar karatu da karantarwa. Shine me aka ce? Iqra. Farko abin da ya sauka kenan, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wahayi na farko da ya zo yana zaburar da mutane ne zuwa ga karatu, jinjina mai ilimi, jinjina mai karatu da bincike da karantarwa. Kenan kaga musulunci addini ne na me? Na ilimi. Da haka bai kamata a samu musulmi jahili ba, dan jahilci kaskanci ne. Jahili bai da bambanci da wanda ke cikin kangin bauta. An fahimci wannan? Kuma in kana so, bari in baka misali a duniyance. Waya wannan, in ka sa wayar ka silence, ka sa ta ta yi shiru, in an kira ka ba ta sonner, ba ta ringing. In ka jahilci wannan, za ka iya zuwa ka zo gurin gayu, sai sun karɓi kuɗinka, su ce je ka dawo bayan minti 5 za a gyara ma wayar. Wuri ne kawai za su latsa, da sun latsa ya hita, sai a karɓi shikka gare ka kan wannan. Radda duk ka fahimci cewa a wani wuri ne ake latsa a hudda sauti, a latsa a dawo da sauti, an yi ta karɓan shika-shika naka kan wannan. Radda duk ka fahimci wannan, me za ka ji a ranka? Baƙin ciki za ka yi, za ka ji an rena ma hankali. Me yasa aka rena ma hankalin? Jahilci. Eh, jahilci. Ka zo shi kenan, an ce ka sa hannu, an rubuta 03, baka da ilimi, sai aka ƙara guda, sai ka sa hannu, maimakon shika guda ɗaya ta zama shika 10. Me yasa aka yaudare ka? Jahilci. Da haka musulunci bai yarda musulmi ya zauna cikin jahilci ba. Abin da zai baka mamaki yanzu, in ka ɗauka hatta masu karatu, ba ina magana kan wanda wai karatu ba harkar su bace, a ina magana kan waɗanda masu karatun ne, waɗansu sun yi digiri guda, waɗansu sun yi digiri biyu, waɗansu sun yi digiri uku a sahun makarantar, ta ɓangaren larabcin ko ta ɓangaren turancin, ta ɓangaren malaman, za ka isko da yawa raggaye ne gurin karatu. Turawan nan da muka rena, wanda muke bayanin sharrin addini, abun nan, tahiyarsu da sauransu, su yau sun kai matakin da zaka ga hatta yaro ƙarami, tun mutum na ɗan shekara guda ake fara koya mai ta'allakuwa, ratayuwa ga karatu. Sai mutum ya zo kamin an san bai dinga ganewa, sai uwar ta ɗauko littafi ko uban, ana karanta mai kissa, tun bai ganewa har ya fara wayo yana sauraron kissa, duk zai kwana sai an karanta mai kissa. Kaga kissar ta ya amfana da saƙon da ke ciki in na ƙwarai ne, ko kuma ya cutu da shi in ba na ƙwarai ba ne. Amma kai da kake da Ƙur'ani da sunna, baka karanta ma ɗanka. Yanzu ba a yi wata ba, in ya jima sati 3 haka, na ga wani bidiyo, yaro ne, yarinya ce bata huce shekaran nan 5 zuwa 6, tana ɗauke da littafi haka tana karantawa. Da ta zo sai tana karanta, sai aka ce ai Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya tashi ya yi ta karatu yana ƙara ilimi, wato da ya taso sai ya ta karance karance, sai yana ta ƙarin ilimi. Yarinya ce. Sai ta ce to shi Annabi Isa nan ba shi ba ne Allah, yaushe Allah zai ta karatu yana ƙarin ilimi? Yarinya ƙarama. Kaga an saba mata da karatu har ta fara karanta tun tana karama, har ta fara aiki da kwakwalwarta. An ce mata Annabi Isa Allah ne, to kuma an ce Allah da aka aihe shi ya tashi yana karatu kullum yana ƙarin ilimi. Kenan Allah akwai lokacin da bai san wani abu, sai daga baya ya samu ilimin shi.
To yanzu mai irin wannan karatu tun tana karama, ni kake tsammani in ta girma? Kai kuma ga kai yanzu kayi shekara 60, in an rubuta ma sunanka ma kallon shi kake, baka san zagin ka aka yi, a'a wai sunanka ne ko ayar Qur'ani baka sani ba. A da haka al'ummar musulmi dole sai mun zamanto masu karatu da bincike. Ni wanda ya bakanta min rai sama da komai shine na ɗaliban ilimi da malamai. Za ka iya samun ɗalibin ilimi, in na ce ɗalibin ilimi ana ina nufin wanda har ya kai matakin da yana tsaya gaban mutane yana karantarwa, yana huɗuba, yana wa'azi, amma zai iya kwashe shekara guda cur, in ka tambaye shi littafi guda da ya karanta daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, zai ce ma ko ɗaya. Kuma wannan shine ake so ya zamanto mai ido kuru-kuru wanda bai kwana. In ma zai yi kwana, ya kwana da ishiya guda, duk abin da ya tunkaro al'umma ya karance shi, ya fahimce shi, ya mutane bayani kamin su rudu. To shi ma ɗibige yake. Liman kenan. To ina ga mamu? Kaga ba a zancen su. Eh, ba a zancen su. Da haka muna buƙatar karatun nan a ƙara zaƙewa, a yi karatu mai zurfi. Yanzu ka duba yanayin fitintunin da muke ciki, ɗauki ko aƙidun na a Nijar kaɗai, aƙida nawa akwai? Biyar? Ana sun yi biyar. Da yawa ne. Akwai ɗariƙar Tijaniya, akwai Ƙadiriya, akwai 'yan Ahmadiyya, akwai 'yan Baha'iyya, akwai Kiristoci, akwai 'yan Shi'a, akwai ƙalaƙato. Ƙalaƙaton ma tsara'ika ƙidada, ɗariƙu daban-daban a ƙalaƙaton ma, hanyoyi daban-daban. To kaga yanzu aƙalla nawa muka ƙilga? Bakwai. Ga Ahlus Sunna sun zama nawa? Takwas. To a ‘yan gausi shi da ɗin kenan, ‘yan ɗariƙa ka dunkule duk da suka su ‘yan ɗariƙun su ma ƙwara'i ga ƙidada ne, su ma daban-daban ne. Kaga yanzu aƙalla cikin takwas ɗin nan, tsakanin addinai da jama'a daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban, kowane wasu yake kai ɗin nan ya jaka.
Akwai ‘yan tsaf su.
Su ‘yan tsab waɗanda na sani ni su raka a guda ce suke sak.
Akwai ma wanda ma su alwala ce suke ba su.
Eh, akwai wanda da sun yi arwallah sai su tashi su yi addu'a, shikenan. Eh, shikenan. Wannan duk ƴan Kala Kato ne. To kenan kaga wannan zai nuna maka cewa ko dole wallahi sai ka tashi kai karatu. In ba haka ba, cikin mutanen nan sai wani ya hizge ka, kana tsammanin ka shirya, sai an busa ƙaho sai ka yi ka wuta, saboda baka fahimci gaskiyar ba. In kana da ilimi, duk wanda ya zo zai maka wata ruha-ruha ko dirba-dirba, tsirara kake ganin shi. Ya tsirara kake ganin shi. Amma idan ba haka ba, mutum ka zauna da jahilci sai a ta wasa da hankalinka. To malam yake cewa Qur'ani yayi bayanin daraja ta ilimi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: iqra, kai karatu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka da ya halitta. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana, ya halicci dan adam, min alaq, daga gudan jini. Iqra, kai karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka shine mai karamci. Alladhi allama bil qalam, wanda ya ilmantar da alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, ya ilmantar da dan adam abun da shi dan adam din bai sani ba. Sai ya ce wal ilmu fil islam, shi ilmi a musulunci amun, gamamme ne, shamilun, ya kewaye komai da komai. Am mai faɗi ne, shamil mai gamewa. Ya kuma ala istighlali, yana tsayuwa ne akan ribatar taqatil insani, ƙarhin ɗan adam da ikon shi, wal kauni, da ƙarhi da ikon da ke cikin halittun Allah, bima yuhaqqiqu, da abin da zai tabbatarwa lil insaniyati, ga 'yan adam, arraha a yulwa, wal istiqrar, da tabbatuwa. Wato shi ilimi a musulunci yana ginuwa ne kan iko da ƙudurar da Allah ya ba halittu, a ribaci wannan na a tabbatar ma ɗan adam abin da zai yulwanta mai rayuwa, ya samu tabbatuwa, ya zauna lahiya, ya amfana a duniya. Wa zalika yashmalu jami'al ma'arif, wannan kuma ya ƙunshi dukkan nau'uka na ilimi, allati tahtaju ilaiha al-bashariyya, wanda yan adam suke buƙatar ta, sawa'un, daidai ne wannan ilimin, akana masdaraha al-qur'anul karim wa sunnatu nabawiyya, tushen wannan ilimin za a ɗauko shi ne daga Qur'ani da sunna. Sai ce ka ulumuddin, kamar ilmukan addini, Min al-aqidati, kamar ilimin aqida, wa tafsiri da tafsiri, wal hadisi da hadisi, wal fiqh da fiqh, wad da'wati da ilimin da'awa. Kun san da'awa ma ilimi gare ta mai zaman kanshi. Wa ghairiha, da abunda ba wannan ba na ilmuka. Am kana masdaraha tajribatu, ko ilimin tushen shi jarabawa ce ta dan adam, wan nazaru da bincike, fil kauni wal haya, a cikin halittar da Allah ya yi, wal hayati da rayuwa. Kan riyadiyat, kamar ilimin math, wal kimiya'u da ilimi, wal kimiya'i da ilimin shimi, wa ulumut tibb da kuma ilimin muka na likitanci, na magunguna, kamar ilimin farmasi da sauransu, wal fiziya da kuma ilimin fiziya, shine ilimin shimi, a physics afwan. Alkimiya wannan shine shimi, alfiziya'u shine mai physics kenan, yawwa. Wal handasa da ilimin kirkire-kirkire, a cewa na yayi karatu kirkire ya zan injiniya, wa gairi hada, abinda ba wannan ba. Sai malai cewa hada shumulu, wannan gamewar, a dallata alaihi nususun kathira, nasoshi masu yawa suka nuna shi. Ma'ana a musulunci duk ilimi mai amfani da zai amfani ɗan adam an yarda da shi. Wannan ilimin ƙur'ani da sunna suka zo da shi. Sai malai ba da misali, sai ce kamar ilimin aƙida, ilimin tafsiri, ilimin fiqh, ilimin hadisi, ko ilimi ne wanda bincike na ɗan adam da gwadawa ta ɗan adam ta aihuwar da shi mai amfani, to shi ma musulunci ya yarda da shi. Sai ce kamar ilimin mathematics, ilimin PC, ilimin likitanci da sauransu. Sai ce kuma nassoshi da yawa suka nuna wannan. Sai ce min ha, daga cikin nassoshi akwai qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maganar annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, wanda duk ya kama wata hanya yana neman ilimi a ciki, sahalallahu lahu, sahalallahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaƙa mai hanya mai kai shi gidan aljanna. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam qala, yana cewa idza mata al-insanu, in dan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathatin, aikin dan adam ya yanke sai dai ababe guda uku: illa min sadaqatin jariya, sai dai sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ya baro da ake amfanuwa da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari wanda yake maka addu'a bayan mutuwa. Sai malai ce wa mimma yadullu, yana daga cikin abin da zai nuna maka ala annahu la majala, cewa babu hili, babu wuri, babu bigire, lissira'i ga yaƙi, baina addini wal ilmi, tsakanin addini da ilimi, fil Islami, a musulunci. Daga cikin abin da zai nuna ma babu rikici da hada tsakanin musulunci da ilimin zamani na siyansa da sauransu, annahu, cewa lam yahdith fi tarikh Islami, ba a taɓa samu ba a tarihin musulunci, anna aliman, cewa wani ma'ilmanci wanda ya bahasu fi tibbi, yana bincike a harkar likitanci, au ya bahasu fil falaki, ko yana bincike game da ilimin falaki, awil fiziya'i awil kimiya, ko yana bincike game da fizik da shimi, waje da nafsahu, sai a ce wai wannan malamin ya samu kanshi ma'azulan, ya gushe, anil aqidatul islamiyya, daga aqidar musulunci. Ba taɓa samu ba. Kamar ce misali ga wani profesa musulmi ya zo yana bincike a harkar likitanci ko harkar fizik ko harkar shimi ko sauransu, ya shi cewa aƙidar musuluncin da gare shi ta sa ya gushe daga binciken ilimin, ba a kai ga nasara, tunda shi dan yana musulmi. Ya ce misali ya zo ya yi wani gwaje-gwaje a likitance, ya kasa samun resulta saboda ya ɗauke da aƙidar musulunci. An taɓa samun wannan? Ba taɓa ba. An waje da annaha tu'attiluhu an al-ba'th al-ilmi ad-daqiq, ko ya taɓa samun cewa wannan aƙidar ta musulunci tana kange shi daga bincike na ilimi ad-daqiq, wanda yake mai zurhi da bin diddigi. Wa inna ma asha al-ilmu fi dhilal al-aqida. Malai ce ai kadai ma ilimi na bincike ya samu rayuwa ne ƙarƙashin una ta aƙidar musulunci. Da haka wannan duk wani mai ilimi na zamani, na boko da sauransu, kowa ya fahimci wannan. Musulunci bai hana ka karatunka na boko, musulunci bai hana ka zan likita, aƙidar musulunci ba ta hana ka ka fahimci duk wani karatu da za a yi na zamani, wani PC, wani kaza, wani kaza, SVT, duka. Haka kuma ɗaukar sutura ta musulunci ko siffa ta musulunci bai hana ka ka gane karatu.
Dan kana da gemu bai hana ka zama dokta. Dan ka ɗage wando bai hana ka zama ƙwararre a harkar likitanci. Dan mace tana da hijabi da niƙabi da sutura bai hana in an zo ana mata fesi a ce ta kasa gane saboda niƙabi gare ta. Babu cin karo tsakaninsu. Da haka duk wanda zai ce in ana so a ilimin boko sai an cire addini, sai an yaƙi addini, wannan jahili ne, bai fahimci duniyar ta yi ba. Shi musulunci abin da yake so, ka haɗa addini wanda dan shi Allah ya halicce ka, sannan ka ci moriyar duniya kamin ka mutu. To amma sai ka ce shi ilimin kamin a yi shi sai an yada addini, to ka ai har da matsala. An fahimta? Tunda shi addinin dan shi aka zo a rayu, kenan ba iya yada shi saboda ilimin zamani. Tunda mutum na iya yin addinin kadai ya mutu ya shiga aljanna ba tare da ya ilimin zamanin ba, amma ba za ta yi a ce ya ilimin zamanin kadai bai bauta ma Allah ba kuma ya mutu ya samu aljanna, ba za ta yi ba. Kamar kana so ka sa abin da ya fi girma a kaskanta shi saboda abin da bai kai shi girma ba. Yanzu ko irin wannan da kake samu wani lokaci ɗaiɗaiku a waɗansu makarantu, ka samu wani malami ko wani provisor, yarinya ta zo da hijabi, ya ce ba za ta yi composition ba sai ta cire hijabi saboda za a yi sata, ko kuma an zo examen, ko yarinya ta zo da niƙabi, ya ce ɗage niƙabin ki, mu za ki gwada ma tsoron Allah. Ba ruwanka da tsoron Allah ta. Kai kadai abin da gwamnati ta saka shi ne ta zo ka ba ta karatu, iyakacin ta kenan. Kar ta sa niƙabi, babu ruwanka. A'a, wani na iya sa niƙabi ya yi ta'addanci, saboda haka an hana niƙabi. To shi kuma rawani fa? A ba a hana rawanin. Kamar wani lokaci wa makiya ma na aiki da irin wannan su lalata mana addini. Yanzu ba a jima ba, tahiyar da na yi Tawa, mun zo Mère et Enfant a Tawa, muna tare da madam, tana da niƙabi, aka ce sharaɗin ta shiga sai ta ɗage niƙabi. Ce miye dalili? Aka ce a wata mace ta shigo da niƙabi ta yi satar yaro. To shi kenan, don wata mace guda ɗaya rak ta yi sata da niƙabi, kuma da ta saci yaron cikin niƙabi ta sa shi, kuma shi kenan sai ya zan ka'ida duk matar da za ta shigo sai ta cire niƙabi. To shi kenan, duk barayi da ke sata a kasuwa ba suna da wando ba? To duk a bar sa wando mana. A shi kenan sai mu daina yawo da wando saboda wani ya je ya ta'addanci da wando. Ya jama'ar musulmai, ya kamata a ce kamin mu rinka ababen mu, mu rinka auna su yadda ya kamata. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.